Wato ita sakafar musulunci ba ta gino akan ka gano gaskiya ba ne. Ban san ko an gane ni ba. Cikin mu'amalar miji da mata, irin in gano me yake faruwa, me take mun ko me yake mun, ba akan haka ta gino. Ta gino akan kawar da kai, kawar da kai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ma ya ce maka alwaladu lil firash. Kaddara ma wani ya zo ya lalata da matan wani, an sami ɗan da ya na mai matan. Ba a ce ka je kai DNA test ba, waye sa ka? Ɗanka ne, komin kamansa da wancan ɗanka ne. Saboda a toshe kowace irin ƙofa, ko wani ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana zina, ko ya ce waye kai ka? Da baka sa kyalle ka rufe su ba, ko ka kare su da gefen riga haka ka rufe su, sun yi sun gama sun tashi sun gyaggyara jikinsu ka tafi ba. Sutura, suturta musulmi, akan haka addinin musulunci ya ginu. So abin da ake yi yanzu, miji ya ta bincike a wayar iyalinsa, ko iyali ta ta bincike a wayar mai gidanta, wannan lalacewan fitra ne kuma saba wa addinin musulunci ne. Kuma duk wanda yake wannan, tun da ya saba wa addini, dole sai ya gamu da bakin ciki, ko ba bakin cikin sai an kirkira masa, sai an kirkiri bakin cikin. Wata rana wani mai gida, na san kisan a kusa, wata ta tura masa message irin forwarding ta yi na wani, tana gaya masa irin ga yanda duniya ta lalace, ga wani message da aka samu a wata waya, sai ta tura masa tana tambayan shi. To a wayan ita wadda ta tura din tana cewa ka manta da hulanka, irin alakar mu yau ta yi daɗi har ka manta da hulanka a ɗaki na. Ina fata an fahimta. Sai iyalin mai gidan malamin da aka turo ana ma bayanin lalacewan zamani din, sai ta sami saƙon, ta ga saƙon. Saboda kawai sai ta ɗauka mai gidanta ne ya je ɗakin wata ya manta da wayarsa, hularsa. Bata tsaya ta kalli ga ainihin saƙonnin ta gane kuma wannan forwarding ɗin shi aka yi tunda yana nunawa. Saboda gina rayuwa akan zato. To kaga babu abin sai Allah subhanahu wataala, tunda dai kace sai ka bincika, to bari Allah ya sa ka sai ka ga abin da kake baka son ka gani din, abin da kake tsoro. Kuma da wace, me yasa ma kika ɗauki wayan shi kina bincikawa? Me yasa? Dan mene? Abin da zaki gani na ba kawai batayar maki da hankali zai yi. To baki san rufin asirin Allah ba ne gare ki ya hana maki tashin hankali? Ai daga cikin rufin asirin Allah ne, daga cikin soyayyan Allah ne gare ki, da suturan Allah gare ki ke da shi. Allah ya suturta faruwan wani abu mummuna, ko ma ya faru Allah ya suturta abin, sannan kuma ya hana ka gani ko ya hana ki gani. To dan me kake tajassus? Kana ƙoƙarin sai ka ga abin da in ka gani hankalinka zai tashi. Tunda Allah ya suturta, a bashi cikin suturan Allah subhanahu wataala. Kuma kamar yadda muka sani, da yawa zan iya cewa nisban kila ya kai 1/3 na matsalolin ma'aurata yanzu daga binciken waya ne. Kila ya kai 1/3. Ko ka ce daga binciken abin da ba a sa su bincike ba. Kuma daga lokacin da ka fara bincike, shikenan. Wato shi alaƙar aure ana gina ta akan yarda da juna ne. Yarda da juna, yarda mare iyaka. To daga lokacin da aka fara samun shakka, to daga lokacin da igiyan auren nan ya fara rauni. Ya kamata kai da kanka ka taimaki wannan igiyan cikin ƙara ƙarfi ne, ba ka taimake shi cikin raunana shi ba. Don haka ba dalilin zuwa wa iyali da daddare. To amma yanzu wannan zuwa da daddare ko ƙarfe 2 dare ma ka zo yanzu. Wannan ka'idan, wannan hadisin za mu karanta shi a babin ilimi yanzu. Amma kasancewan da waya, kai dai sanar da ita gani nan zuwa ƙarfe kaza tunda akwai waya. Da babu hanyar sanarwar ne. Shi za ka ce la tatruk lailan. Ko? Kada ka shigo masu cikin dare. Amma yanzu tunda da waya, kuma sannan akwai schedules kila na tafiya, kila jirgin ka ba zai iso ba sai 12n dare ko 11n dare. To kar kai masu mufaja'a baka san zaka zo baka faɗo musu, sai ka sanar da su zan dawo, ga schedule ɗina, ga lokacin dawowa na da sauransu. Ya zama aƙalla sun inganta gida, sun gyara.
Kanka ma hankalinka zai kwanta. Kila a ɗan sa maka turaren wuta, a gyara maka wurare, ita kanta ce maka wanka da sauransu da makamantan wannan. Ba za ka so ka zo ka gan gida cikin ƙazanta da sauransu, wanda yake kuma ɗabi'a ne, ba wani abin korewa akan haka, dan ɗabi'a ne na wajen, tunda ɗan adam na rayuwa. Ko? To saboda haka wannan shine sakafar da addinin musulunci yake koyarwa a nan a cikin alqudum bil ghadat. Watan in za a shigo, a shigo ido na ganin ido. Abin da ake nufi wato dai a sanar ana zuwa, kar a zo masu babu zato, ko a zo masu suna bacci, kila yanayi na bacci ba kyan gani da sauransu da makamantan wannan, duk kar a yi.